Jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ba zai koma jam'iyyar APC ba sai an fayyace masa matsayinsa a jam'iyyar, kuma sai an dawo da takardun manufofin da suka rubuta kan yadda za a tafiyar da rayuwar talakawan Najeriya. Kwankwaso ya jaddada cewa dole ne sai an fayyace masa matsayin magoya bayansa da kuma gwamnatin jihar Kano kafin ya yanke duk wata shawara. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a ranar Laraba a gidansa da ke Miller Road a Kano, yayin da yake karɓar shugabanni da magoya baya daga ƙananan hukumomin Rano da Dawakin Tofa, tare da wasu mambobin tafiyar Kwankwasiya da suka sake jaddada biyayyarsu ga jam'iyyar NNPP. Jagoran ya bayyana cewa idan har zai koma jam'iyyar APC, dole ne a sanar da ni matsayina a cikin jam'iyyar, sai an faɗa mana abubuwan da za a yi mana, sannan kuma sai mun san matsayin jihar Kano da magoya bayanmu. Kwankwaso ya bayyana cewa burinsa shine kare muradun al'umma, musamman talakawa, tare da tabbatar da cewa duk wata tafiya ta siyasa za ta amfanar da magoya baya da kuma jama'ar jihar Kano gaba ɗaya. Wannan furucin na Kwankwaso na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta raɗe raɗin yiwuwar sauya shekar gwamna jihar Kano Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC.